Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya da ya kaddara mana haɗuwa a wannan rana, a wannan lokaci, a wannan yammaci. Ba don komai ba sai don sharhi game da abin da ya shafi at-ta'awun. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da waɗannan manya-manyan malamai suka faɗa. Zan yi magana a taƙaice ƙwarai da gaske, amma abin da nake so na ce, al'umma, lalle malamai sun ɗauko nauyin da Allah ya ɗora musu a kansu, suna nema su sauke. Yanzu al'umma saura ku, al'umma saura ku, amma ciki akwai abin tausayi. Abin da waɗannan malamai suka yi taron dangi suka haɗu a kai. Ka duba yadda malamai masu shekaru suka gudana akan wannan kujerar da na tashi. Ka duba irin kalmomi da suka faɗa game da haɗin kai da matsayi ɗaya da ake so a kawo al'umma. To ni ina tausaya wa al'umman lokacin da ta gagara yi wa waɗannan malaman biyayya. Ko shakka babu, al'umma, ina ƙara maimaita muku, malamai sun ɗauko al'amari mai girma. Amma yin biyayya ya zama wajibi kafin ku iya fita a cikin matsalolin da kuke ciki. Amma za ku iya? Za ku iya? To wallahi Allah zai fitar da ku. Ko shakka babu, tukar an mata hanci. Tukar an mata. Ku riƙe wannan abin da kuka ɗauko ɗin tsakaninku da Allah, kuma bisa iliminku, kuma bisa yaƙininku cewa shine daidai. Idan wannan al'ummar ta yi biyayya, to sauƙi zai zo mata. Ba mu da ƙalubale mai girma wanda babu wanda ya isa ya tinkare shi in ba irin wannan haɗin kan ba, irin kabilanci. Mu daina wani kure-kure. Babu wani mutum ɗaya da ya isa ya fito ya tinkari kabilanci shi kaɗai, kowa shi ya nasara, babu shi. Amma al'umma, kun yarda abin da malamai suka yi ya fi abin da shekunan kabila suka yi? Ai, uba da amsa. Kun yarda abin da malamai suka yi ya fi abin da shekunan kabila suka yi? Kun yarda za a yi biyayya cikin abin da suka gamsu da shi a matsayin shi ne daidai? To Allah sa mu gani aikace. Amma aikin duka ɓangaren biyu ne. Ɓangaren malaman da kuma ɓangaren masu bi. Amma ni na tabbatar babu wani shugaban kabila kowaye shi da ya isa yin karo da wannan tafiyar ya kai, ni na tabbatar babu shi. Abin da ya rage za ku bi, ina maimaita wannan wani. Abu na ƙarshe, ‘yan kasuwa, ku zama mutanen kirki. A cikin kasuwancin ku, ku yi gaskiya, kuma a cikin mu'amalar ku, ku yi da kowa, ku zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Wannan kiran ita ake yi wa ma'aikata kuma, ku ji tsoron Allah. Wannan duka ɓangarori ne da wannan attahalu ba za ta ba su ba, za ta ba su. Ma'aikata, wajen taimakekeniya na al'umma, ku yi tsakaninku da Allah ba tare da duba kabila ba. Wannan al'umma ku ɗauke ta al'umma ɗaya. Da wannan al'umman ta zama al'umma ɗaya da take ganin al'umman ɗaya ce, Billahi la ilaha illa hu, matakinta na yanzu da ba a nan take ba, da ta wuce shi.
Gaske. Saka.
Da ba a wannan wajen take ba. Amma ina tabbatar muku mun koma baya. Waɗansu jahilai daga cikinmu sun mai da mu bayan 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 baya. Amma abin da Allah ya kawo gyara da lokaci, to Allah ya aje masa lokaci, in lokacin yayi zai gyaru. Yan siyasa kuma ku ji tsoron Allah. Abu na ƙarshe, dukkan wanda yake son abin al'umma to ya zama mutumin kirki wanda zai zama mutum mai mutunci a wajen al'umma. Wannan shi ma ɓangaren ba za mu bar shi ba. Wannan maganar mun yi a jumlace, kuma in Allah ya yarda in za mu yi magana za mu yi da murya ɗaya. Kuma wallahi babu jam'iyyar da za a yi mata aiki. Wallahi babu jam'iyyar da za a yi mata aiki. Amma in ka zama mutumin kirki za a taimake ka.
Yes. Saka.
In ka zama mutumin kirki za a taimake ka. Kowa ya gyaru. Idan kana neman kayan wannan al'ummar to ka gyaru kafin ka zo ka ce kana so. Kun yarda da wannan? Za ku bi akan wannan? Wannan ita ce manufofi na at-tahaluf. Wannan kuma shine jawabi na ƙarshe. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu jajircewa. Allah ya sa yadda aka ɗauko wannan abin dan Allah za a kai shi dan Allah. Allah ya sa wannan abu ba a yi shi dan taimakon wani sai wanda ya zama dan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.